Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, sannunmu da kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shiri mai suna Ƙwarya a Ragaya. Shirin Ƙwarya a Ragaya shiri ne wanda yake tattauna muhimman batutuwa da wasu mutane 'yan asalin jihar Katsina da kawo ci gaba a jihar Katsina, kuma da kawo shawarwari masu mahimmanci ta yadda za a samu daidaito da zaman lafiya a jihar Katsina tare da ƙaruwar arziki da kwanciyar hankali da ma ƙasa baki ɗaya. Sunana Sani Sa'idu Farfaru, wanda zan jagoranci shirin. To, mutum na farko a cikin wannan shiri wanda muka zanta da shi domin ba da shawarwari ta yadda za a yi a magance matsalolin tsaro a jihar Katsina da yake addaban mu, sannan kuma ya yi tsokaci dangane da dokokin da gwamnatin jihar Katsina ta kindaya a jihar domin magance matsalar rashin tsaro, shine ɗaya daga cikin dattawan jihar Katsina, wato Alhaji Aliyu Sani Muhammad. Za mu ji daga gare shi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Tsakani ga Allah, babu ko shakka wannan ta'addanci ya damu kowa. Wani abu ne wanda ya matsa ma jama'a, jama'a suka rasa ma yadda za su baki ɗaya aka tattara al'amurra aka maida mu Ubangiji. Ana ta roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari. Cikin iko Allah, Allah ya taimaki mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, ya yi tunani kala-kala cikin al'amuran da suke ta damun ƙasar nan, ya ga ya kamata ya ɗauki wayannan matakai wanda aka ɗauka. Kuma ina tabbatar maka kowa, duk wani ɗan jiha ya yi farin ciki da waɗannan matakai da aka ɗauka. Na farko, ya sanya dokar a yanke wayoyi na sadarwa a waɗannan ƙananan hukumomi wanda wannan ta'addanci ya dama. Na biyu, ya hana zirga-zirgar babura daga ƙarfe 10 a cikin garin Katsina, ya hana a ɗauki mutum uku a babur, ya kuma zo ya hana yawo da babura ƙarfe 6 a waɗannan ƙananan hukumomi wanda abin ya matsa ma. Ya kuma hana sai da mai a wasu gidajen mai, wasu ma an ruhe su. Bayan haka an hana sai da mai a jerrycan. To wannan al'amura duk da ya ɗauka matakai ne masu kyau, kuma sun fara haihuwar ɗa mai ido. Me yasa na faɗi haka? Idan ka duba tun daga lokacin da aka sa waɗannan dokoki, Allah ya taimake mu, mutanenmu, sojojinmu da 'yan sanda, jami'an tsaro dai baki ɗaya sun shiga daji kuma aiki suke. Mun daɗe ba mu ji an ce an kama wani ba. Na farko, ko an kama babu yadda za su yi da mutum, saboda ba za su iya waya su ce a kawo musu wani abu ba. Na biyu, ba su san inda za su ba, sun zama makahi, sun zama kurame, yawo kawai suke cikin daji. Yanzu inda sun san yadda za a yi a ce a sasanta, ina tabbatar maka da sun nemi sasanci. Mai girma gwamna ya ba su dama iri-iri, sasanci bai yi ba da. Saboda haka wa'annan matakai da ya kawo, mu muna maraba da su, kuma muna jinjina mashi, kuma muna roƙon Allah ya ƙara mashi ƙarfin gwiwa, ya ƙara ma gwamnati baki ɗaya da jami'an gwamnati ƙarfin gwiwa su ƙara kawo matakan da za a kawo ƙarshen wannan al'amura. Kowa ka gani ɗan Katsina, ɗan jihar Katsina yana farin ciki da wannan al'amari, saboda da an shiga cikin wani irin yanayi na tsoro. Kana gidanka baka sa abin da zai same ka ba, ka fita baka da tabbas zaka isa inda zaka, baka da tabbas ka dawo ka iska iyalinka, yaron ka ka aike shi baka da tabbas shin zai dawo ko ba zai dawo ba. To waɗannan al'amura da aka ɗauka da gaske an tashi ga dangada tare da addu'o'i da ake ta yi a masallatai da mu mutane baki ɗaya, duk wanda ya sallah yana roƙon Allah ya kawo ƙarshen wannan al'amari. Allah ya karɓi roƙonmu, ya ba gwamna basira, ya kawo mashi tunanin kawo dokokin da za su kawo ƙarshen wannan al'amari insha Allah. Kuma muna roƙon Allah ya taimaka mu baki ɗaya ya kawo ƙarshen wa'annan 'yan ta'adda don albarka Annabi da Alƙur'ani.
To, muhimman batutuwa kenan kuka ji daga bakin Alhaji Aliyu Sani Muhammad, Wanda ɗan ƙungiyar dattawan jihar Katsina ne kuma shine shugaba a wannan ƙungiya. Duk dai a cikin wannan shiri na Ƙwarya a Ragaya za ku ji ainihin wani babban ɗan kasuwa a jihar Katsina, wato Alhaji Babangida Wayya Shinkafi, shugaban kamfanin Sauƙi Fish, a inda ya yi tsokaci dangane da halin da kasuwanci ya tsinci kanshi a ƙasar nan tamu ta Najeriya.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، صلى على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Babangida Waye Shinkafi, wanda aka fi sani da Babangida Sauƙi Fish, ɗan asalin ƙaramar hukumar Katsina, wanda aka haife ni a garin Shinkafi, a unguwar Magaji Shinkafi. Alhamdulillah, kaɗewar tattalin arziki ya taka rawar gani game da kasuwanci gaskiya, kusan in ce 80%. Ba don komai ba saboda akwai fargaba da jin tsoro da kuma ƙarancin tattalin arzikin da ke hannun mutane. In ka kawo kayan ba za ka yi saurin saidawa ba fiye da a ce akwai kowa yana da wadata na yadda zai sai kaya. Misali, ƙila ka hito kana da iyali da za ka ci naira 5,000 a yanayin sana'ar da kake, kuma ka zo ka yi daidai wannan 5,000 ɗin, kaga za ka cinye ta kenan. Amma in ya kasance cewa a kuɗin da ka ya wuce 5,000, kaga kana da ragowan da ba za ka iya cinyewa ba. Don haka shi tattalin arziki ya rusa kasuwanci na wannan karnin da kashi kusan 60 bisa ɗari. Duba da yadda na farko dai mutane kudade suka gudu daga hannunsu, su kansu 'yan kasuwai. Na biyu, taimakekeniya ta yi ƙaura, wanda yake kana ganin abin da ke hannunka shi kenan. Da ƙila kana sawo mota biyu, sai ka koma sawo mota ɗaya. Da kana cin ribar 500,000, sai kuma cin ribar 200,000. Kaga kana ba mutane bashi mota ɗaya ka rarraba musu, yanzu kai koma mota ɗaya kare ka kai kaɗai, iya abin da kake iya saida kenan. Kaga ba za ka ba kowa bashi ba. Su kuma wanda ake suka dogara da bashin, waɗanda ba su da jari, dama sai an bashi bashi saida, to sun samu naƙasu a wajen kasuwancin nasu, ba don komai ba saboda yadda ba za su iya sayo kaya da kansu ba. Da haka ya yi contaminating sosai ta yadda 'yan kasuwa suka samu girgiza daga cikinmu. Za ka ga shaguna ko a kasuwa ko a titina inda ake buɗe ana kasuwanci da idan ka ziyarci wurin za ga kashi 5 daga cikin 10 sun rihe shagunan, ba don komai saboda waɗannan dalilan. Sannan abu na biyu, akwai ɗan sakaci wajen gwamnati, musamman ɓangaren abin da shahi Minister of Industry, ta yadda ni har yanzu kwanaki na taɓa yin wata magana kan cewa a yanayin yadda yake aikin shi gaskiya akwai gyara a ciki. Ni har yanzu ina challenging, ba don komai ba dan zarge-zargen da muke yi game da shi, gaskiya muna ganin to menene ya sanya haka, me yasa? Mun sani cewa baƙin mutane da suke zuwa daga Turai ci gaba ne a bako ya zo ƙasar ka koyi wani abu, amma dai a yanzu wayannan baƙin idan aka ci gaba da tafiya haka ba a ɗauki mataki ba, yana mai tabbatar maka wallahi duka arzikin da ke hannun 'yan kasuwan Najeriya kashi 50 bisa ɗari ya koma hannunsu, kuma sai sun tafi da shi a ƙasashensu, wanda shi hakan yana sawo mana ci baya ƙwarai. Duba da yadda za a ce in ka duba kamfaninnika na production ba sa amsan kuɗi ƙila a bankuna ne ko ya aka yi ne, mu dai ba mu sani ba. Mun sani cewa da za a kamfaninnika na production a can baya su suke zuwa su kawo ma 'yan kasuwa kaya, sai sun sayar su maida masu kuɗi. To amma an zo wani situation na yanzu wanda za ga cewa kai ne za ka ba su aron kuɗi, da ni da kai da kai da kai da kai, mu ba su su haɗa su yi production. Da haka za su iya riƙe mu kuɗi a daɗe. Yanzu hakan nan da nake maka magana, ina da wani kuɗi ya kai naira miliyan 20 a wani kamfani wanda yake na ba da shi sama da wata 2 ba a ban kayan ba. Menene dalili? Ban sani ba, saboda ba wanda ya mana bayani daga cikinsu. To in ka ɗauka cewa iri na mutum nawa suka riƙe ma kuɗi mai miliyan 10 10 ko 20 20, da kaga idan banki suka zo suka anshi naira miliyan 100, za su ba banki charges da yawa. Banki kuma kila na turawan ne, su ma sun san abin da suke yi. Mu kuma nan Najeriya Za ka ga cewa mu ɗin nan ba mu saba da irin wannan mu ba da kuɗin ba ma a yi kasuwa a bamu. Mun saba da ana kawo mana bashi sai mun sayar mu biya kuɗi ko wani abu da sauransu. Yanzu su kuma sun juya, su ne suke bamu, muke ba su kuɗi, sai sun juya kuɗin. Tunda ni akwai bature cikin yan production nan, na taɓa tambaye su cewa akwai kaza, babu, suka ce ma akwai, saboda dai su anshi kuɗi na. Kuma wannan duk mai ji na ko mai kallo na, babban ɗan kasuwa wanda ke hudda da masu yin production ya san suna yin ƙarya. Su zo wajen ka su ce ka sa odar kaza akwai, sai ka sa, sai su gwada maka babu. Kuma to me yasa suka anshi kuɗin? Kaga suna so su yi amfani da shi kenan. To me yasa gwamnatocinmu alƙashin minista na ciniki da masana'antu yake bai zai kawo tsarin da babu wani mai production da zai anshi kuɗin ɗan Najeriya ba ya ce sai ya juya ya bashi kuɗin shi? Kyau dai a ce shi mai production ya yi kayan shi ya ajiye a kamfaninsa, kai kuma ɗan Najeriya ka tai da kuɗinka ka je ka saya. Ya kamata a ce cikin awa 24 a hukumar nan ta ƙarƙashin minista ta tabbatar ma kamfani cewa dole sai ya yi sabis ɗin ɗan kasuwa cikin awa 24 ko awa 48, wanda yake hakan zai taimaki 'yan kasuwa, zai sa su karewa. Amma yanzu ka ɗauka cewa yanzu ni na ba kamfanin Nigerian Brewery naira miliyan 20, yau an kai wata 2 ba a samu kayana ba. Ba a samu kayana ba, menene yasa ba a samu kayana ba? Ba a san dalili ba. Ba wani wanda ya kira ni ya gaya min ga dalili. Ni kuma in na tai kotu ya zama ƙalubale gare ni cewa za a yi na je na kai kamfanin ƙara, wa ya mutu wa ya tashi, ba ma a saida min kayan gobe, kuma ban san wajen wanda zan je ba in yi ƙarar su ya sa a saida min kayan dole. Wanda yake kuma na san akwai hukumomi irin CAC wayanda suke an yi su ne don 'yan Najeriya idan za su sai da kaya a bi su bi su gaya aka sai da kayan talakawa suka ji daɗi ko kuma makamancin shi, ko kuma a su masu saye da sayarwa a hannun kamfaninnika idan za su sau yaya aka saida musu kayan, ta yaya ake yi musu abubuwa. Wannan abun shi muka samu ƙarancin shi don gaskiya saboda Allah ya kawo lalacewa tattalin arziki a ɓangaren kasuwancin Najeriya 150% a halin yanzu, wanda yake kuma mu a tunaninmu ko ƙarancin tattalin arziki ne ya jawo su turawan ya kasance cewa ba sa iya samun kuɗaɗe nasu wanda za su iya amfani da su su juya, sai sun anshi namu. Za ga sun turo yaransu kamar suna bin mu bashi, mu sa kuɗi, mu sa kuɗi, da ka sa kuɗin sai mutum ya manta da kai sati ko sati 2, kuɗin ka ya ansai, ya ta ya kama kasuwanci da shi, kai ya bakka nan, ya bar yaran ka nan, kana biyan haya, kana wane ne. Kuma dukkan mai sayan kayan production wanda ake production, tun daga kayan sawa a baki irin su shinkafa, fulawa da wane ne, har zuwa kayan drinks irin waɗanda ake amfani da su, wani ɓangaren ma har da irin kayan gine-gine, wanda yake duk sun sani, kuma duka kowa ya san haka ake tafiya da irin wannan rayuwai. Muna shan wahala mu ba kamfaninnukan production kuɗi su ki ba mu kaya, dan ban san dalilin da yasa suke riƙe kuɗin ba. Kuma za ga suna son kuɗi saboda mi? Saboda su turawan, ni abin da na fahimta ta nike zargi a kansu, ko ribar da suke ci ba sa barin ta Najeriya. Komi na suna canja dala su yi dabaru cewa za su sau materials da sun tai da kuɗin suka canza dala ko a hannun black market ko a hannun gwamnati, za su tafi da kuɗin ƙasarsu, ba za su dawo da su ba. To me yasa za a ba su power wadda take mu ba ma samun ta? Je ka, mu ba mu samu tallafi daga gwamnati ba na tattalin arziki saboda ƙarancin tattalin arziki. To amma mun samu tallafi daga kanmu wanda muke shan wahalhalu ta ɓangaren noma ko ta ɓangaren wasu dabaru ne da muke tattara kuɗin mu. Amma mu tattara mu ba mutum yanzu yana saboda yana da kamfanin production ya riƙe ya ki badawa kayan ai wata ɗaya wata biyu. Me yasa ba za a yi ma 'yan Najeriya tsada ba? Idan tsada ta wanzu tsakanin al'umma, ya za a yi tattalin arziki a ce ba zai samu matsala ba a ɓangaren 'yan kasuwa? Don mi? Saboda yanzu a ɗan kasuwa ne ko kai ma'aikacin gwamnati ne, ka taho sayan kaya, kuɗin da ake baka na albashi ba karuwa ya ba, amma kayan ka an maka doubling na yadda kake sayan shi. Misali kana sayan abu 10,000 ya koma 20,000. Me yasa ya koma 20,000? Ni dai na sayo kaya 10,000 a kamfani, amma da ya bani na sai kayan nan 10,000, ya da ya riƙe mani kuɗi aka yi wata 2 sannan ya bani kaya. Kuma wannan rikewa da ya wata 2, ni kuma na yi calculation na ga cewa wannan kuɗin idan na zo na ɗora naira 50 ko 100 na sai da wannan kayan, bai isa ta in biya kuɗin haya, bai isa ta in biya kila a banki na ramci kuɗin da su zan je in yi kasuwa, bai isa ta in biya kuɗin interest ɗin da na amsa a banki, kuma bai isa ta in biya kuɗin yara na da suke aiki ƙarƙashi na. Dole sai na tsuga gama kayan tsada sosai sannan in samu wancan kuɗin da zan biya wannan buƙatun. Kaga Tattalin arziki ƙarancin shi ya yi contaminating ga shiga cikin irin wannan yanayin na rayuwa, tunda su production company gaskiya tattalin arziki ne nake tunanin ya jawo cewa he sun anshi kuɗin 'yan Najeriya sannan su juya, sannan su kai masu kaya ba tare da sun ba su kaya cikin sauri ba.
To haka shike, Babangida Shinkafi kenan mai kamfanin Sauƙi Fish, ɗauke da bayanai yadda ainihin kasuwanci ya tsinci kanshi a ƙasar nan tamu ta Najeriya. Yanzu kuma sai mu tafi ga ainihin zantawan mu ta gaba tare da ainihin Lawai Rufa'i Safana, inda ya yi mana bayani da fashin baki a kan wasu al'amura na yau da kullum, inda shi ma ya shaho batu na matsalar rashin tsaro da muke fama da ita a ƙasar nan.
Da an tsaya an karanci shi menene musabbabin da aka zo Fulani suka tasamma jama'a suna ƙwace musu shanu duk inda suke, suna gudu suna tafiya daji da su. Idan aka tsaya aka ga ita al'ummar menene abin da ya jaza har suka samu wannan matsale da Fulani, har aka kai ga Fulanin nan suna shigowa gari suna sace musu shanu har ana ta wannan rikici. To sai aka zo lokacin da ake 2015 ɗin nan, wani abin da na sani mu a wajenmu, Fulani sun kai ga lokacin da 'yan banga ma kaɗai sun datse su, sun hana su ma fitowa cikin gari saboda gudun idan suka shigo cikin gari yawanci shirye-shirye suke yi na illa. To sai mutane suka ɗauki wato damar su kare kansu da kansu. To lokacin da ita gwamnati ta zo sai ta ga kamar an matsa ma Fulani. Sai aka ce kawai a ƙyale su su fito su ma su ci kasuwa su yi abin da duk ake da su yi.
Aka yi sasanci.
Aka yi sasanci. To amma sai sasancin sai aka yi shi a gurgunce. Gurguntar da aka yi mashi shine shi ɗan banga an ce kada ya taɓa bahillaci, kada ma ya sake ya ɗauki wani makami akan bahillace ko da me. Amma shi bahillacin da aka ce a buɗe mashi ƙofa ya shigo gari ya ci kasuwa ya yi mu'amala da mutane, ba a ce ya aje bindigar da ke jikin shi ba. Ai bahillace sanda aka san shi da ita, ba bindiga ba. To amma ba a ce mashi ya aje bindigar ya riƙa zuwa da sanda irin wannan wanda aka san suna yawo da ita tun muna tun ma sanin kowa, ba ma ko muna ƙanana ba. To wannan riƙe bindiga da shigowa gari sai ya sanya suka fara nuna fin ƙarfi, sai suka fara nuna isa, sai suka fara nuna kamar su goyon baya ma gwamnati ke ba su, saboda ai ita ta ce a ba su dama, an yi sasanci, su zo su yi abin da suka ga dama. Wato kullum idan za ka yi mu'amala da mutum ko wane ne, to ka tsaya ka auna iya hankalin shi, kuma ka yi mu'amala da shi daidai hankalin shi. Amma ka ɗauko mutumin da ke cikin ƙungurmin daji, bai ma iya ganin chairman na ƙaramar hukuma, ba wai magana a ce maka yana iya zuwa matakin jiha ba, har ma matakin jiha ya shiga gidan gwamnati, har ma ya zauna da gwamna. Ka ɗauko wannan mutumin ya zo ya magana da gwamna, ya tashi ya koma daji. To ina tabbatar maka idan ya koma dajin nan, duk wanda ya tanka mai cewa za ya kai ɗin banza ni da ne magana da gwamna. Wannan fa abin shi ya faru. Mutumin da ke tsoron mai unguwa, mutumin da ke tsoron dagacin ƙauye, mutumin da bai isa hakimi ya ce mai yi kaza ba ya ce ba yi, ka ɗauko shi ka cokan ka kawo shi gaban gwamna, ya yi magana da gwamna baki da baki. Wallahi ka shuka matsala. Saboda idan ya koma, duk abin da wani zai ce mashi a hukumance can, ko mai unguwa ne, ko magaji ne, ko hakimi ne, ko ciyaman ne, ko kansila ne, wallahi kallon banza zai mai, saboda ai shi ya yi magana da gwamna, kai ka isa kai magana da gwamna ne? So hankalin shi bai kai na ka bashi wannan damar ba, bai kai na ka bashi wannan damar ba. Shi abin da za kai ka inganta hukumar da ke kusa da shi. Fulani babu hukumar da ke kusa da su irin mai unguwa da dagaci. To waɗannan mutanen ka ba su damar hukuncin tsakaninsu da waɗancan mutanen, sai in hukuncin ya ɓaci a taiga hakimi, sai in ya ɓaci a taiga chairman, sai in ya ɓaci a taiga kwamishina, sai in ya ɓaci a taiga sakataren gwamnati, sai in ya ɓaci a taiga mataimakin gwamnati, sai in ya ɓaci a taiga gwamnati, sai in ya ɓaci a kira sojoji. Waɗannan matakan sai ka bi su daki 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 daki, ba gaba ɗaya ba ka ɗauko wuf ka ƙure su gaba ɗaya. In ka ƙure su gaba ɗaya, ran da aka samu matsala, to kuma me za a yi? Wurin wa za a? Saboda shi hankalin shi bai kai Abin da yake hangen gwamna wani dodo.
Kamar maimakon a fara.
bai isa Wane ne shi da zai je inda gwamna yake? To waɗannan abubuwa wato sun taimaka gaya wajen wato sa mutanen nan su ɗauki kansu tamkar wani abin da ya fi ƙarfin kowa. To kuma bisa kyakkyawan dalili, saboda kyakkyawan dalilin shine sun kura hukuma, sun kai ƙarshe, sun magana da wanda daga shi an gama. To wannan gaskiya ba ƙaramin kuskure ba ne akai. Shi sanya aka ga kamar gwamnati ke goya musu baya. Ba yiwa gwamnati ta goya ma mutum baya ko wane ne shi ya ta ma jama'a ta'addanci, kowace irin gwamnati ce, komai lalacewa ta. Sai dai daɗa su dabaru da matakai na bi yadda za a yi maganin abu. Ana iya samun kuskure, ana iya samun akasin abin da ya kamata a yi, ana iya samun rashin kyakkyawar shawarwari wurin gudanar da al'amarin. Kuma irin wannan ke sanya kaga an samu mummunan kuskuren da zai zo ya zama fitina ga al'umma baki ɗaya. So waɗannan abubuwan su ne waɗanda ni a ganina suka a hukumance suka zama dalilin da wato Fulani da ma sauran waɗanda suke irin waɗannan abubuwan wato suka zama sun fi ƙarfin hukumar da ke tare da su, saboda sun riga sun dangane, sun kai ƙarshe, sun kai ga hukumar da ta fi ƙarfin wadda ke kusa da su. To yana da wuya waɗannan su tsawata musu su yi. Wannan shine matsala.
To kamar har yanzu za a iya cewa akwai sauran lokaci idan Allah ya nufa Katsina za ta iya komawa kamar yadda take baya, Bafulatani a san shi da sandar shi, bindiga a santa a gidan sojoji.
Ai bisa ma ni ai na ga kwanakin baya ita wannan gwamnatin ta yi wasu hukumomi da ake cewa traditional council ƙarƙashin ƙananan hukumomi, waɗanda su kuma za su yi zauna tsakaninsu a cikin ƙauyuka, a sanya masu unguwanni, a sa magaddai, a sa limamai, a sa sarkin noma, Sarkin Fawa, sarkin tasha, sarkin Fulani. Waɗanda za su riƙa zama tsakaninsu suna kallon al'amuran da ke zuwa suna dawowa a cikin ƙauyukansu, suna tattaunawa da waɗannan mutane, because kowane mutane suna da shugabanni. Fulani na suna da shugabanni kuma suna sauraron su. Ni lokacin da daga bakin 2017 na ba zuwa gonata, saboda gonata nan take gaba kaɗan da Batsari. Fulanin nan yawancinsu talakawanmu ne, sun san ni, na san su, so zama nake ina hira da su duk in na je gona, sai in kai isha'i cikin gonata a wannan lokacin. Amma a shekarar 2017 su da kansu suka ce mani, "Ranka ya daɗe, mu dai abin da muke gani da Allah ka bar zuwa gonan nan. Saboda abin da muke gudu kada wasu baƙi su zo su yi abin da mu ba mu iyawa kuma a haddasa mana fitina, sai mun gano yadda za a yi. Saboda haka yaran nan na gonarka ka bar su su ci gaba da rana gona." Na ce, "A'a, ni gona ta ta fi ƙarfin yaro, saboda haka sai dai ni in bar noma." Maharin na bar zuwa gona kenan. Ai kaga ko wato tare na da su ta isa ta gaya maka cewa suna mutunta shugabanninsu.
Sosai.
Ai sun san ni ko wane ne a wannan ƙauyen, sun san ko ni wane ne a wannan ƙasai. Zama nike in hira da su, ga bindigar su can aje, ga mana muna cin abinci. Har lokacin da suka ce mani ya kamata in bar. So waɗannan mutanen da ke nan tare da su, ita hukuma in kana so ta yi amfani to sai ta zama tana nan awa 24. Ai ƙananan hukumomi ne suka zama wani abu daban. Su abin da ke nasu kawai nan hedikwata a zanna a yi aikin da ake, a tashi kowa ya kama gaban shi. Kansilan ma da aka zaɓa daga ƙauye in ya dawo hedikwata bai ƙara komawa ƙauyen, wani ma wucewa zai Katsina. Saboda haka can ƙauye idan ka je, shi da talakan da Fulatanin da wane ne, babu inda zai je ya kai magana a tsaya a dube ta kuma a yi maganinta kafin ta tafasa ta zama wani abu, saboda babu ƙarfin hukuma, babu wanda ke hukuma a cikin ƙauyen. Duk ikon ya tafi ga kansila, ikon ya tafi ga chairman, ikon ya tafi ga local government. Ita kuma local government ba ta ƙauyen nan saboda ba kowa. Dagaci in ya taɓa ka ko ya taɓa Bahilatani ko yana iya tafiya wurin ɗan sandan ƙauyen ya ce wane ya yi mana kaza. Shi ɗan sanda ba zai kalli cewa wai in dagaci ne ba ko mai unguwa ne. In ya tashi hukunci zai yi daidai da kowane, zai ma kowane talaka. Kuma yawanci yawanci hukuncin nan na ɗan sanda za ka ga na ƙoƙarin samun abu hannun shi ne kawai, ba wai na ai maganin matsalar ba. Shi ko dagaci da mai unguwa ai maganin matsalar yake so a yi, saboda ai shi ma nan zai kwana. In ta taso gobe yana nan, in ta taso jibi yana nan. Shi wannan ɗan sanda in yi hukunci ya tafi, shi ba a ƙara gani ne. Kila ma daga ran nan an tada shi, an canza mai gari. To wannan bai zama hukumar da ke iya maganin abin da ke gudana a ƙauye ba. Abin da ke gudana a ƙauye na yau da kullum sai hukumomi waɗanda ke nan zaune tare da mutane na yau da kullum.
To idan da lokacin da aka zo aka yi ta sama gyaran abun nan, to waɗancan mutanen waɗanda ke nan ƙauyen Zannu sai a ba su ɗan gwargwadon hukunci wanda suke iyawa na gyaran zamantakewa tsakaninsu da jama'arsu, tunda kamar yadda ka ce wanda ke da ɗaki shi ya san inda ruwa yake mishi zuba. To su suna iya zama da mutanen nan su tattauna da su a gyara duk abin da za a gyara kafin ya zama wani abun fitina. To wannan damar bata samu ba. Sai yanzu na ga cikin ikon Allah gwamnatin Katsina ta ɗauki wannan matakin. Abin da dai nake fata a dage shi wannan abin a yi shi yadda zai aiki, ba kawai a yi a bashi a sa mai ido ba.
Inda ya kamata.
A yi shi yadda zai aiki, a ga iyakar ƙoƙarin da mutanen nan ke iya yi wajen gyaran zamantakewar su. Tunda ai sai da zamantakewar ta taɓarɓare sannan za ka nemi ɗan sanda har ma ka ga neman soja. To waɗannan mutanen idan aka ba su dama bisa doka suna iya yin maganin al'amarin nan ko yaya ne.
To madalla, iyakacin lokacin da aka ɗiban mashirin kenan masu kallon mu. Ina fatan muhimman batutuwa da aka ji a cikin wannan shiri za mu yi amfani da su, kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki a ƙasarmu ta Najeriya baki ɗaya da jiharmu ta Katsina. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku da kuma hukumar gidan talabijin na Bakandamiya, ni da na shirya shirin na kuma jagoranci shirin, Sani Sa'idu Farfaru, nake cewa bisalam.